Abbathu, maciji ya cije shi, saboda da baki yake sara. حدثنا عبد الله بن صالح الجهني قال حدثني الليث بن سعد الفهمي قال حدثني يونس بن يزيد الأيلي عن ابن شهاب، حديث ابن شهاب الزهري، مؤمن من جحر مرتين، da Imam Bukhari da Muslim. Yanda Imam Abu Dawud ya kawo kenan, ya ce babi cewa a yi hattara game da mutane. Sai kawo hadisin nan, la yuldagul mu'min min juhurin wahidin marratayn. Sannan akwai riwayar kuma da ta zo, al-mu'minu la yuldagu min juhurin marratayn bitaqdimi wa ta'khiri. Maimakon la yuldagul mu'min, sai aka fara da al-mu'min. Shi mumini ba a cizonsa a rami guda sau biyu. Hadisin ya zo a littafai da yawa kamar Sunan Kubra na Imam Baihaqi, al-Musnad al-Imam Ahmad, Sunan Ibn Majah, babul uzla. Kuma waɗancan riwayoyin duk sun inganta. Za ka gani a Silsilatu Sahiha, hadisin 1175. Wannan duka hadisin Abu Huraira kenan, Allah ya kara masa yarda. Ba shi kadai ba ne, Abdullahi bin Umar shi ma ya ruwaito hadisin nan daga manzon Allah. Jabir bin Abdullah ya ruwaito hadisin nan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin la yuldagul mu'min min juhrin marratayn ba sahabi ɗaya ba ne ya ruwaito: Abu Huraira, Abdullah bin Umar, Jabir bin Abdullah. Kuma za ka ga hadisin as-Sahihu Ibn Majah, hadisin 3233. Haka nan akwai sahabin da ake kiransa Amru bin Aufin al-Muzani, Amru bin Aufin al-Muzani. Waɗannan sahabbai gaba ɗaya sun ruwaito hadisin nan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa guda biyar za mu duba game da wannan hadisin insha Allah. Abu na farko shine maganar masana hadisi. Meye malamai suka faɗa game da wannan hadisin? Na farko akwai al-Imam al-Khattabi, shekararsa 1058 da mutuwa a yau, Allah ya fi masa. Yana bayaninsa yana cikin littafinsa Ma'alimus Sunan. Da yake mun ce hadisin yana Sunan Abi Dawud, shi kuma ya yi sharhin Sunan Abi Dawud, shine Ma'alimus Sunan. To za ka ga maganarsa mujallar na 4, shafin 119. Ya ce wannan hadisin an ruwaito shi da wasali kashi biyu. Na ɗaya, bi dhammil ayn alal khabari, kamar yadda muka karanta a nan, la yuldagu, la yuldagu, ya'un din an yi masa dhamma. To idan aka ce an karanta shi da dhamma ne, la yuldagul mu'min alal khabari, kaga Annabi yana ba da labari ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari, shi mumini almamduhu, abin yabo ne, wa huwa alkayyisul hazim. Shi mumini mutum ne mai wayo, mutum ne mai hattara, alladhi la yustaghfal, yana da wuya ka yaudare shi. Fa yukhda'u marratan ba'da ukhra, in ma ka yaudare shi sau ɗaya ba da ka sake ba. Kaga Annabi yana ba mu labarin halin mumini ne. Saboda haka idan wasalin ya zo da bamma kenan, la yuldagu wala yaftun zalika. Kuma wakila innal murada al-khida'a fi umuri al-akhirah duna dunya. Akwai malaman da suke cewa mumini ba a yaudararsa a raba shi da al'amari na lahira, amma duniya ana iya yaudararsa. Wato dai idan aka karanta da dhamma, la yuldagu, yana ɗaukan ma'anar labari ne. Labari ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bamu game da halin mumini. Wal wajhu sani, sai fuska ta biyu, bi kasr al aini, ainu din gainun, gainun din ayi masa kasra, la yuldagil mu'min, nan kuma ya zama hani kenan, ba labari ba ne. Alan nahi an yu'ta min jihatil gafla. Annabi yana cewa kada mumini ya ƙyale a cije shi sau biyu a rami ɗaya. Kaga idan Annabi ya ce kada, kaga nan yana umarni ne, yana hana mu.
Saboda haka yasa wasali yakan canza ma'anar kalma da Larabci. To kuma duka waɗannan fuskoki guda biyun an ruwaito hadisin a kansu. Shine sai ya ce hadha lafzuhu khabarun wa ma'anahu amrun. Amma yanda riwayar ta zo mafi yawa, la yuldagul mu'min ya zo ne da ma'anan labari, annabi yana ba da labari. Amma ko da cewar annabi yana ba da labari ne a matsayin umarni ne. Wato abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa liyakunil mu'min haziman hazara, wajibi ne musulmi ya kasance mai hattara, mai kiyayewa a koda yaushe, ya riƙa sa lura ta ina za a damfare shi, ta ina za a cuce shi, ta ina za a yaudare shi. Saboda duniya dama tana cike da masharranta. Bai kamata mumine saki jiki gaba ɗaya ba. Wato ka zama kullum kana cikin hattara, la yu'ta min nahiyatil gafla, domin yan damfara suna zuwa maka ta inda kai sakaci ne, ta inda baka lura ba, shine za a damfare ka ko a cuce ka. To idan ma ya faru gare ka sau ɗaya, fa yuhda'u marratan ba'da ukhra, bai kamata mumini a sake cutansa ta wannan hanyar ba. Wa kad yakunu zalika fi amr dini kama yakunu fi amr dunya. Yace wannan yana kasancewa ta sashin addini, yana kasancewa ta sashin duniya. Akan ruɗe ka ta sashin duniya a cuce ka. Wannan abu ne wanda ke faruwa a kullum, yana faruwa musamman a wannan zamani. Yan damfara ga sunan da yawa, tunani suke ta ina za mu cuciwa ne. Kullum tunani suke, in ka tsara wannan gefen to wata gefen suna ƙoƙari su ga inda kai sakaci shine za a kama ka. To yana kasancewa ta gefen duniya, yakan zama ta gefen lahira. Wannan fa duk bayanin al-Imam al-Khattabi ne wanda ya fi shekara 1000 da mutuwa, Allah ya fi masa. To sannan ga Ibnu Hajar ya ba mu labarin wannan, ya zo a Fathul Bari kenan, yana mujallar na 10 shafin 439, ya ce fihi tahdhirun min at-taghfili. Abinda dai annabi yake mana ishara, mu yi hattara game da gafalta. Gafalta shine sakaci, kai sakaci har a yaudare ka, har a cuce ka baka ma gane ba. Wa isharatu ila isti'malil fitna, annabi yana mana ishara da cewa shi musulmi ya zama a ko da yaushe mai kaifin hankali, mai sa lura ta mu'amalarsa da mutane, saboda su mutane akwai masoyi akwai maƙiyi, amma kuma za a taho maka ne duk da sunan masoya. Shi maƙiyin ba zai zo ma da sunan maƙiyi ba don ba za ka kusance shi ba. Saboda haka zai zo maka ne da sunan masoyi, ta wannan hanyar zai damfare ka ko ya cuce ka. Saboda haka manzon Allah yake karantar da mu dole ne musulmi ya kasance a ko da yaushe yana da hattara. To sai Ibn Hajar ya ce kuma ba wai fahimtarsa ba ce, bayanin daga cikin malaman farko akwai Abu Ubaidin Alkasim bin Sallam, waɗanda su ne asali malaman farko, shekaransa 1222 da ruwansa da duniya. To shi Abu Ubaid ya fi shahara da wannan sunan Alkasim, ya ce ma'anahu abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, la yanbaghi lil mu'min an nukib idza nukiba min wajhin an ya'uda ilai. Bai kamata ga mumini idan har aka cuce shi ta wata fuska ya sake komawa ga wannan hanyar ba. Wannan hanya ka samu matsala da ita sai ka sake komawa, to wannan bai dace da mumini ba. Wa hadha alladhi fahimahu al-aksar, shine sai shi wannan malamin Alqasim bin Sallam ya ce wannan ita ce fahimtar akasarin malamai salaf daga sahabbai zuwa ga tabi'ai, abinda suka fahimta kenan game da maganar manzon Allah. Yace daga cikin su ma akwai al-Imam Zuhri, wanda in ka dubi isnadin hadisin ya kawo shi, shine Ibn Shihab. Ibn Shihab da ya ruwaito hadisin, rawil khabari, shi da kansa abin da ya fassara kenan game da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Ibn Hajar ya ce al-muradu bil mu'min fi hadha al-hadis, waye ake nufi da mumini? Dan in ka dubi hadisin yana da haɗari. Annabi ya ce kada a ciji mumini a rami ɗaya sau biyu. Kaga annabi ya ce musulmi ba, ya ce mumini. Ashe mutumin da ya kai darajar imani, wanda musuluncinsa ya yi ƙarfi, musuluncinsa ya yi ƙarfi, shine mutumin da zai iya ɗaukan umarnin annabi Sallallahu alaihi wasallam. Amma mutumin da musuluncinsa bai kai daraja ta imani a kira shi mumini ba, to babu shakka yana faruwa da shi. Waye wanda annabi ke cewa bai kamata ya faru da shi ba? Shine alkamilin ladhi auqafathu ma'rifatuhu ala gawamidil umur. Musulmin da yake da cikakken imani, wanda imaninsa ya sa yana lura da al'amura, hatta sara ya hazaru mimma sayaqa. Saboda haka kullum a tunani yake kaza zai iya faruwa, saboda haka sai ya daƙile wannan abin. Sai ce wannan shine wanda manzon Allah yake magana akai. Wa ammal mu'minul mugaffal, amma akwai mumini amma gafalalle, musulmi ne, musulmi ne gafalalle. Sai Ibn Hajar ya ce faqad yuldagu miraran, ba sau ɗaya ba ma za ka samu a rami ɗaya an cije shi ya kai sau 10. Musulmi ne amma gafalalle, kuma za ka gani yana faruwa. Mutum ne zai taho ya ce maka, wane, ka kawo miliyan 1 zan maka kuɗi. Saboda ka sai je karkare akawun ɗinsa ya kawo. Yanzu in ba gafalalle ba zai wannan? Idan shi da ya ce zai maka kuɗi, yanzu kai baka tunani shi bai son kuɗi? Inda gaskiya ne yana iya yin kuɗi, ya ma gaya maka? Ai duka ga yana kashewa. Amma sai ce ka kawo miliyan 1 zan ma kuɗi. To shi wannan kuɗin da za ka yi dala ne ko kuwa naira? Mai yawa in dala ce to za a ce ba mu da ita. To amma saboda gafalalle ne, in ji Ibn Hajar, zai tafi ya sai da ƙaddarori ya kawo miliyan 1. To dama da ɗan damfara ya gani ya san ya kama wawa, sai ce ai zaibar da za a saya wannan ɗan kaɗan ne, ai bai wuce a buga ko 50,000 ba, je ka kawo miliyan 5. Saboda haka sai je dinga sai da gonakinsa da gidaje, ko shawara ba zai da kowa ba. Kaga an cije shi karo na farko bai gane ba, aka dawo karo na biyu. Akwai mutumin da sai da ɗan damfara ya ce kai, ni fa ɗan damfara ne, ya ce ni ban yadda ba, saboda tsabar gafalta. Ɗan damfaran sai da ya ƙarƙare ya gama da shi sannan ya ce ni fa ɗan damfara ne, ya ce ni ban yadda ka ɗan damfara ba ne. Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa annabi sai ya ce al-mu'min, waye wanda ba a cizonsa sau biyu? Mumini. Kaga kenan gafalalle ba a sa shi a cikin darajar muminai. E domin inda ma akwai imani, ai kai ka sani babu mai azurtawa sai Allah. Wanda duk har yake tunanin wani zai iya masa kuɗi ya ba shi arziki, ai wannan babu imani a tare da shi. Saboda haka yasa manzon Allah bai ce musulmi ba, saboda maganar manzon Allah kullum akwai ilimi akwai hikima, sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai ya ce mumini, mumini ne ba a cizon sa sau biyu a rami ɗaya. Allah ka samu kai wannan martaba. Saboda haka mutane 'yan damfara in ka lura da wannan hanya suke cuta, wanda shine manzon Allah ya daƙile. Za a iya cutar ka karon farko babu shakka, don kai ɗan adam ne, kuma duk ɗan adam inda an yi farautarsa za a same shi, duk hattaranka. Amma annabi ya ce karo ɗaya ne kurum, ba za a sake ba. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Saboda haka za ka iya cutan kowa, har malami za ka iya damfararsa karon farko, amma idan mumini ne manzon Allah ya ce ba za ka sake na biyu ba. In ma za ka sake ba wannan hanyar ba, saboda ita wannan hanyar ya riga ya daƙile ta saboda hattaran da yake. To akwai Ali ibn Khalaf ibn Battal, shi ma yana cikin masana hadisi, shekararsa 997 rabonsa da duniya, ya yi sharhin Sahih Bukhari. Sai ya ce fihi adabun sharifun, wannan hadisin akwai ladabtarwa mai girma, ladabtarwa ce mai girma, addaba bihin nabiyyu ummatahu, wanda annabi yake ladabtar da al'ummarsa da wannan hadisin. Gashi magana takaitacciya gajeruwa, amma ladabtarwan da ke cikinta yana da girma. Nabbahahum kaifa yahdharuna mimma yakhafuna su'a aqibatihi. Manzon Allah yana farkar da mu, yana farkar da mu duk abin da zai zama ƙarshen sa ba zai yi kyau ba, mu zama muna hattara game da shi. Don haka yasa aka samu ma'anan akwai hadisin da ya zo duk da cewar isnadin sa yana da rauni, al-mu'minu kayyisun hazirun, shi mumini mai wayo ne, mai hattara ne. Akwai wannan hadisin amma yana da rauni. To hadisin sai ya zama yana tafiya daidai da wannan. Wato abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nunawa shine shi musulmi ya zamanto mai hattara, Mai wayo, mai sa lura ta ina za a iya cutarsa. Wani zai iya cutarka ta amana saboda ganin ka yarda da shi, ta wannan hanya zai cuce ka ba kama gane ba, sai bayan ya gama cutarka za ka hankara. Allah ya tsare mu. Hadha al-kalam ma lam yusbaq ilayhi nabi. Shine sai Ibnu Battal ya ce to kaga wannan magana da muka karanta, tunda Allah ya yi duniya babu wanda ya riga manzon Allah faɗanta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya fara faɗin wannan magana. Ya ce wannan maganar babu wanda ya fara faɗanta illa manzon Allah. Awwalu ma qalahu annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya faɗa. To al-imam an-nawawi shi ma masanin hadisi wanda shekararsa 770 rabuwansa da duniya, sharhu sahihi Muslim yana juz'i na 18 shafin 416, ya ce fihi annahu yanbaghi liman nalahu dararu min jihatin. Abinda ya kamata shine idan wata cuta ta same ka ta wata hanya, abin da annabi ke karantar da mu, an ya tajannabaha, to ka nisanci hanyar, li Allah ya qa'a fiha saniyatan, don kada ka sake auka ma wannan cutar karo na biyu. Yanzu in ka lura abin da ake ta yi shine hakin, ana hakin hata ta WhatsApp. Za a samu layar mutum sai a yi hakin ɗinsa, sai a ɗauke, wato su yi ƙoƙari su raba ka da shi, ya zama suke sarrafawa. Don haka sai su yi ta tura wa mutane sako, a ina shiga damuwa, da Allah tura kuɗi zuwa wannan account ɗin, gobe da safe zan biya ka. Za a tura mutane kamar 100. Saboda haka dai ke kai kana da mutunci wurin mutane, kowa ya ga layinka ne ake neman taimako, sai ta turo kuɗi wannan account ɗin. To da safe sun riga sun gama, ka ankara ka taho, abu ya lalace. To wannan hanya an riga an santa, jama'a sun sani ana hakin. Me zai sa mutum ya turo saƙo a tura mar kuɗi ta account, ba za ka buga wayar ka kira shi ba? Yanzu na kafin mu yi sallah sai da aka yi ma wani limami yanzu nan. To ai abu ne mai sauƙi, idan an yi hakin wane an ta text za ka turo a tura ma 100,000 ko 200,000, ai bai yi ba. Ya kamata ka buga waya, tun da ya yi text kai kuma sai ka kira layin, za ka ga ba za su ɗaga ba, saboda idan sun ɗaga za ka ji murya ba ta wancan ba ce, za ka gane. So tun da mun riga mun sani, don me za mu ƙyale ya zamanto kuma da zaran kaga wani ya turo maka da Allah ba ni kuɗi, sai kawai ka tura kuɗi a wannan account, ka tuna barayi. Allah ya kare mu. Al-Imam Abul Abbas Ahmad bin Umar Al-Qurtubi, shekararsa 790 rabuwansa da duniya, Allah ya fi masa. Littafinsa Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, a juz'i na 6 shafin 630 ya ce hadha masalun sahihun, wannan misali ne ingantacce, misali ne ingantacce, wa ƙaulun baligun, kuma magana ce mai cike da hikima, ibtakarahu nabiyyu min faurihi, wanda annabi ya sanar da mu tun da wuri game da 'yan damfara. Sai shi ma ya tabbatar ya ce walam yusma' min gairihi, ba a taɓa jin wannan karin magana daga wajen wani ba in banda manzon Allah. Sai ya ce to akwai abin da ya faru shi kansa manzon Allah, akwai abin da ya faru da shi. Wa zalika anna sabab alladhi astarahu anhu. Me yasa annabi ya faɗi wannan karin magana? Akwai wani mutum da ake kiran shi Abu Aziz bin Umair. Wasu hadisai kenan, wani labarin kuma zaka ga an sa Abu Azzata Aljumahi, ko dai Abu Aziz ko Abu Azza Aljumahi. Shi wannan mutumin asha'ir, mawaki ne a garin Makka, dan uwan Mus'ab bin Umair, Allah ya kara masa yarda. Amma shi bai musulunta ba, shi wannan mawakin bai musulunta ba, kuma ya yi kana ya hajjun nabiya sallallahu alaihi wasallam yu'zi, yana cikin mawakan da suke cutar da manzon Allah ta waƙa na zagi da ɓatanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ɗan uwansa kuma malami ne, musulmi ne, ya musulunta, wanda shine ma manzon Allah ya turo Madina, shine malamin farko a garin Madina. Ɗan uwansa musulmi ne, amma shi maƙiyin manzon Allah ne. Za ka ga labarinsa littafin Asiratu Nabawiyya, Kitabul Magazi. To amma labarin ya zo bi gairi isnadin, babu isnadi. To ana nan fa amkana Allahu minhu yawma Badrin. Yaƙi na farko da annabi da mutanen Makka shine yaƙin Badar.
Da aka yi wannan yaƙi an samu nasara, musulmai sun ci nasara. Fa ukhidha asiran, saboda haka sai aka kama shi a cikin fursunoni, yana cikin fursunoni. Wa ji'a bihi ila nabi, aka zo da shi gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Da an zo da fursunoni da yawa masu gata, yan uwansu suna turo kuɗi ana fansansu. To shi da aka zo da shi bayi da gatan. Fasa'alahu an yamunna alai, sai ya roƙi annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa alfarma, ya mar alkhairi, wala ya'uda li shay'in mimma kana yaf'aluhu, duk abin da yake yi ba zai sake ba, da waƙa na batanci da sauransu, duk in ya koma Makka ba zai sake yi ba. Famanna annabi sallallahu alaihi wasallam alai, sai manzon Allah ya yadda, sai manzon Allah ya ce ku sake shi. Fa talaqahu, sai aka sake shi ya koma Makka, ko kwabo ba karɓa ba. Faraja ila Makka, yana komawa wa'ada ila ashadda mimma kana alai, da ya koma ai tsiyarsa sai ta ninka, halin ya fi tsananta a kan da. Falamma kana yawm Uhud, to sai ga yaƙi na biyu ya zo, yaƙin Uhudu, nan ma dai tsakanin annabi da mutanen Makka. Fa amkana Allahu minhu, nan ma sai Allah ya ba da dama aka sake kamo shi. Fa usira fa uhdira baina yaday annabi sallallahu alaihi wasallam, an zo da shi gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa sa'alahu an yamunna alai, sai sake ce ya rasulullah kai min alfarma ba zan sake ba. Shine sai manzon Allah ya ce a la yuldagul mu'min min juhurin wahidin marratayn, ai ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. Da ma wani ramin ne daban, amma hanyar dai guda ce. Wancan karo an kama ka fursuna ka roƙa an sake, wannan ma kuma an kama ka fursuna ka sake roƙa a sake, a wanda ya sake ka bai da hankali. Manzo Allah ya ce wallahi na rantse da Allah, la tumsahu aridaika bi Makka abadan. Na akwai riwaya da yake cewa manzo Allah ya ce ba zan barka ka je Makka sai ka murɗa gashin baki sannan ka ce na cuci Muhammadu sau biyu. Manzo Allah ya ce a ina? Kaga zai nuna mutanen Makka ai ya iya dabara. La tusmahu aridaika bi Makka taqulu sakhirtu bi Muhammadin marratayn, kaje kana cewa ai na rudi Muhammadu har karo biyu. Fa amara bi qatli, manzo Allah ya ce ku filla kansa. To wannan bayanin al-Imam al-Qurtubi ya ce wa aslu hadha al-masal, asalin wannan misalin, anna alladhi yuldagu min juhurin, ai abin da annabi ke mana ishara ita ce shine idan ka saka hannu a wani rami sai aka cije ka, la yu'idu yadahu ilaihi abadan, ba za ka sake sa hannu a wannan ramin ba. Wato annabi yana ba mu misali ne, ai rayuwar ma haka ne, ba wai ramin kaɗai ba. Duk abin da ka samu cutuwa, duk hanyar da ka cutu, ya kamata a ce wannan hanyar ka yi hatara da ita. Idza kana fatinan hadira, in dai mutum yana da hankali, in mutum yana hattara, bal wala lima yushbihuhu. Sai al-Imam al-Qurtubi ya ce kai in mutum yana da hankali, ba ma wannan hanyar ba, hanyar da ta yi kama da wannan ma ba za ka sake binta ba. Idan ma akwai wani ramin da ya yi kama da wancan, ba za ka sake sa hannu ba. Fa kadhalika al-mu'min, shine sai annabi ya ce to haka mumini yake, likiyasatihi, saboda wayo da Allah ya ba mumini. Imani yana samar da wayo da basira, kuma duk wanda yake mu'amala da mutane zai gaya maka cewa musulmi ya fi hange, ya fi basira, ya fi wayo akan kafiri. Saboda haka manzon Allah ya danganta abin ga imani, wa fatanatihi wa hadarihi idza waqa'a fi shay'in mimma yadurruhu fi dinihi aw dunyahu. Saboda haka tsari na mumini shine idan har ya auka ma wani abin da ya cutar da addininsa ko duniyarsa, za ka samu la ya'udu ilaihi, ba za sake koma gare shi ba. To kuma ba al-imam al-Qurtubi kadai ba, haka nan al-imam Muhammad bin Idris ash-Shafi'i, al-imam Shafi'i shi ma ya faɗa, ya tabbatar da wannan labari. Labarin nan abin da ya musabbabin abin da ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana yana Kitabul Ummi a mujallar na 4 shafin 253. Al-imam Shafi'i ya ce asara Rasulullah ahla Badrin, lokacin da aka yaƙin Badar, Sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara. Allah ya ba wa musulmai nasara, wanda Allah da kansa yake cewa wa antum azilla, gashi ba ku da yawa, amma da yake taimakon Allah ne. To lokacin da aka samu nasara, musulmai suka ci nasara, sai ya zama an kama kafirai da yawa, manyan mutane. Faminhum, daga cikin kafirai da aka samu, man manna alaihi bila shay'in akhadahu min. Akwai mutanen da Annabi ya ce ku sake su kawai, bai karɓi komai a wurinsu ba, saboda kyan halin manzon Allah, saboda sauƙin hali da tausayi. Wa minhum, daga cikin kuma fursunoni da aka samu na yaƙin, man akhadha minhu fidya, akwai wanda Annabi ya karɓi fansa, kamar manyan kafirai waɗanda dama akwai masu kuɗi, saboda haka suka yi ta aiko dukiya, 'yan uwansu suka ringa turo dukiya ana fansan waɗannan. Wa minhum man qatalahu, akwai daga cikin mafursunan da Annabi ya ce a kashe shi kawai, saboda ta'adinsa ya yi muni, sake shi ba zai amfani ba. Sai ce waɗanda aka kashe ɗin mutum biyu ne, al-maktula ne badal israr yawma baddirin, bayan an gama yaƙin Badar, kafirai biyu ne waɗanda aka kashe su ba a karɓi kuɗi an sake su ba, kuma Annabi bai yafe musu ba. Akwai Uqbatu bin Abi Mu'aytin, sannan akwai An-Nadr bin al-Harisi. Waɗannan suna daga cikin kafirai mafi ta'adi ga musulmai. Wa kana min al-mamnuni alaihim bila fidya. Shine sai al-Imam Shafi ya ce to daga cikin waɗanda Annabi ya musu alfarma aka sake su ba tare da an karɓi fidiya ba, ba a karɓi kuɗin fansa ba, akwai Abu Azza, shi wannan mawaƙin sunansa Amr bin Abdullahi bin Umair al-Jumahi, Abu Azza al-Jumahi. Wa kana sha'iran, al-Imam Shafi ya ce to mawaƙi ne. Tarakahu Rasulullah, me yasa Annabi ya bar shi? Sai al-Imam Shafi ya yi bayani. Lokacin da aka zo da Abu Azza gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya Muhammad, inna li khamsu banatin, ina da ‘ya'ya mata biyar, laisa lahunna shay'un, ba abin da na bar musu, in mutuwa na yau babu abin da na bar musu. Fatasaddaq bi alaihinna, saboda haka ina roƙonka ka sa in zama sadaka gare su, wato ka yafe min kenan, a dalilin su ka banni saboda kulawa da waɗannan yara mata. Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, u'tika mawsiqan, zan baka alkawari, la uqatiluka, ba zan yaƙe ka ba nan gaba, wala uksiru alayka abadan, kuma ba ma zan yawaita jama'a ba zan yawaita jama'a maƙiyanka ba. Yana nufin ba zan taɓa aikata wani abu wanda zai ɓata maka ba, kamar yadda da ya yawaita ta'adi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa arsalahu Rasulullah, al-Imam Shafi ya ce sai manzon Allah ya sake shi. Akhadha alaihi ahdan, tunda ya ɗauki alkawari a gurinsa, Allah yuqatilahu, ba zai yaki Annabi ba. Fa akhbarahu, amma yana komawa Makka sai ya warware alkawari. Abin da ya faru kuwa lokacin da ya koma Makka, lamma kharajat Quraish ila Uhud, domin bayan an yi yaƙin Badar an kashe manyan mutane da yawa, mutanen Makka manyan mutane, saboda haka suka sha alwashi sai sun ɗauki fansa. Da gama yaƙin Badar suka fara shirya yaƙi, saboda haka ana ta tanadi yadda za a ɗauki fansa, wanda shine musabbabin yaƙin Uhudu. To lokacin nan sai Safwan bin Umayya ya zo ya samu shi Abu Azza, sai ya ce ukhruj ma'ana, mun gama shiri za mu tafi mu yaƙi Muhammadu, ka zo mu tafi tare, za a je yaƙin Uhudu kenan. Faƙala, sai ya ce inni qad a'taitu Muhammadan mawsiqan Allah uqatilahu, kafin in rabu da Muhammadu sai da na masa alƙawari ba zan yaƙe shi ba, saboda haka ba zai yi in koma ba cikin mayaƙa waɗanda za su tafi sai yaƙi musulmai. Fadamina Safwan an yaj'ala banatahu ma'a banatihi, sai shi Safwan bin Umayya ya ce kana damuwar kana da 'ya'ya mata babu wanda zai kula da su, kar ka damu, in ma ka mutu da 'ya'yanka da nawa duk zan riƙe. Zai riƙe 'ya'yan, zai haɗa su gaba ɗaya. Ya ce masa damina an yaj'ala banatahu ma'a banatihi in qutila, kar ka damu in mun tafi wannan yaƙi in ma an kashe ka to 'ya'yanka da nawa duk zan riƙe. Wa in asha, idan ko muka dawo kana da rai, A atahu malan kasira, ya ce zan baka dukiya mai yawa, kai da talauci kun yi bankwana. Falam ya zalbihi, ya dinga rudansa hatta kharaja, sai gashi Qurayshawa za su fito daga Makka yawma Uhud, sai ga Abu Azza shi ma ya fito. Saboda haka da ya zo aka yaƙin Uhud aka gama, ya kasance babu wanda aka kama sai Abu Azza. Gaba ɗaya babu wanda aka kama fursuna a cikin mayaƙan mutanen Makka sai wannan mawaƙin, lam yu'sir ghayruhu min Quraysh. To qatalahu yawm Uhudin, lokacin da aka zo ana yaƙin Uhudu, labari ya iso ga manzon Allah ga Abu Azza can fa da makami, shi ma yana fafatawa. Manzon Allah ya ce Abu Azza? Aka ce kware kuwa. Abu Azza yana cikin mayaka, suka ce shi fa. Manzon Allah ya ce to Allah ya fita, karku yadda ya kubuce muku, ina neman shi. To kuma cikin ikon Allah ba nan ba a kama shi ba, domin an gama yaƙin Uhudu, kahirai sun juya sun tafi tare da shi. To bayan an yi yaƙin Uhudu, akwai yaƙin da ake kiransa Hamra'ul Asad. Hamra'ul Asad wanda shine aka yi shi bayan gama yaƙin Uhudu, al-yawmu tali li ghazwati Uhudin. Kamar yau an gama yaƙin Uhudu, washe gari aka yi yaƙin Hamra'ul Asadi. Sai da aka gama yaƙin Uhudu, tsakanin gurin da Madina mil 8 ne, mil 8 ne, ba nisa. To amma saboda kusancin yaƙi biyu ɗin nan, sai zama da yawa malaman tarihi suka mai da shi yaƙi ɗaya ne kawai. Sai a kira shi yaƙin Uhudu, amma ba yaƙin Uhudu ba ne, akwai bambanci. An yi yaƙin Uhudu, rana washe gari aka yaƙin Hamra'ul Asad. To wannan yaƙi na Hamra'ul Asad sai ya zama an kamo shi. A yaƙin Uhudun ba a same shi ba, amma da aka zo wannan Hamra'ul Asad sai aka kama shi. Fama usira min al-mushrikin rajulan ghayrahu, babu wanda aka kama shi daga kafirai a matsayin fursuna sai dai Abu Azza kawai. Sai gashi an kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa kuwa, ya Muhammad umnun alayya, ya Muhammad kamin alfarma, kamin taimako, ka tausaya. Wa da'ani libanati, ka banni albarkacin ‘ya'yana mata. Kaga ta wannan hanyar da zai sake wadara manzon Allah. Wa utika ahdan, zan sake baka alkawari, amma yafi na da. Kaga kenan alkawarin na yanzu ba irin na da ba ne. Allah a'uda liqitalika, badan sake dawowa in yaƙe ka ba. Fa qala nabi, sai annabi ya tambaye shi ya ce a'a, ai da ma a'taitani min al-ahdi wal misaq, to ina wancan alkawari na farko kafin a kulla na biyu? Manzo Allah ya ce ina labarin alkawarin farko? Sai annabi ya ce a'a, la tumsah ala aridaika bi Makka, ba zan taɓa bari ka koma Makka kana yawo kana gaya wa mutane ta ƙulu qad khada'atu Muhammadan marrataini, na yaudari Muhammad karo biyu. Manzon Allah ya ce ba zan bari ka koma ka faɗa ba. Fa amara bihi, manzon Allah ya umarni ga wani sahabi da ake kiransa Asimu bin Sabitin al-Ansari. Manzon Allah ya ce filla kansa, nan kuwa take sai ga kanshi a ƙasa. Fa daraba unuqahu. Wannan yana kitabu Siratun Nabawiyya a juz'i na 2 shafin 104. Kai wannan labarin ya taho a littafin hadisi da yawa, musamman littafin al-Imam al-Baihaqi, as-Sunan al-Kubra, as-Sunan as-Sagir, akwai a littafin al-Hawi al-Kabir na fiqh mazhab al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i ya ba da labarin kamar da na kawo a Kitabul Ummi, yana kuma littafin Kashful Khafa'i na al-Imam al-Ajluni, shine hadisin 3132. To amma a littafin Irwa'ul Ghalil, Muhammad Nasiruddin Al-Albani yake cewa labarin nan bai inganta ba, wanda za a gani a mujallar na 5 shafi na 41. Amma hadisin asalinsa muttafaqun alai, kamar yadda muka karanta. Asalin hadisin da manzon Allah yake magana, tun da hadisin Abu Huraira ne, wannan hadisin da manzon Allah yake cewa bai kamata a ciji mumini a rami ɗaya sau biyu ba, wannan hadisi muttafaqun alaihi, ittafaqa shaykhanu ala ikhrajihi, amma sababuhu al-mazkur fala yasihhu. Wannan sababin da ake ba da labari na Abu Azza shine wanda malaman hadisi Wasu ke ganin bai inganta ba. To amma akwai kashi guda ko na malaman hadisin da suke tabbatar da abin ya auku. Kamar misali al-imamul Munawi ya kawo bayanin al-imamul Askari da yake yana daga cikin masana hadisi a littafin Alfaidul Qadir, yana nuna cewa labarin ya tabbata, kuma al-imamul Munawi ya ƙyale bai yi ta'aliki a kai ba, gairu mubayyin li illatihi. Haka Ibnu Kasir a littafin Albidayatu wan Nihaya, littafin tarihinsa yana mujalla na 3 shafin 313. Ibnu Kasir ya shi ma ya sharhi ga wannan hadisi da muka karanta banda labarin, yana cewa hadha min al-amsal allati lam tusma' illa minhu alaihi salam. Ba wai asalin labarin ba, amma wannan misalin da manzon Allah ya bayar misali ne da ba a taɓa jinsa daga wani ɗan adam ba in ba manzon Allah ba. Annabi Muhammad shine mutum na farko da ya fara faɗin wannan magana, ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu, bai kamata ba. Saboda haka yasa hadisin babu shakka muttafaqun alai, amma labarin sababin yana da rauni da yake ya shafi tarihi. Akwai malaman da suke inganta shi, akwai malaman da suke raunana shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Daga cikin malaman da suke aiki da wannan labarin da muka karanta akwai Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya yana gaskanta wannan labari na abin da ya auku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, labarin Abu Azza. Saboda haka zaka gani, zaka ga ya kawo labarin a littafin As-Sarimul Maslul wanda ya rubuta saboda bayanin hukuncin wanda ya zagi manzon Allah. Yana bayani akai, saboda haka sai yana kawo labarai abubuwan da suka auku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam na misalai. To kaga shi wannan misalin Abu Azza ai yana ciki, saboda ya mawaki ne yana zagin manzon Allah ya ɓace shi, to sai ya kawo labarinsa ya nuna maka cewar idan mutum ya kasance wato mai ta'adi ne, mai zagin manzon Allah ne, hukuncinsa kisa ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana da rai da yake hakkinsa da shi aka zaga, Yana da damar ya yafe, saboda haka karon farko sai yafe mishi. Wannan yana Asarimul Maslul, yana shafin 276. Ibn Taymiyya ya kawo, ya ce ala tara annahu lamma manna ala Abi Azzatal Jumahi, annabi yayi kirki ga Abu Azza wa ahadahu, saboda haka ya ƙyale shi duk da cewar ya zagi manzon Allah. Hukuncin zagi manzon Allah kisa ne, amma duk da haka sai manzon Allah ya yafe saboda hakkinsa ne. Ai shi yasa a yanzu babu wanda ya isa ya yafe a madadin manzon Allah. Don haka yasa a yanzu in mutum ya zagi manzon Allah babu makawa kisa ne. Allah ka tsare mu. To shi Abu Azza da yake annabi yana da rai ya masa alfarma ya yafe. Sun makadara alaihi ba da zalika, sai gashi kuma Allah ya sake ba mu annabi iko aka kama Abu Azza wa talaba an yamunna alai. Abu Azza ya ce, ya Rasulullah, ka sake min kirki. Sai ya ce a'a. Manzo Allah ya ce a'a, la tusmahu sabalatika bi Makka taqul. Wannan riwayar kenan wanda Ibn Taymiyyah ya kawo a littafin Asarim al-Maslul. Yace ba zai yiwu ka je Makka kana murɗa gashin bakinka na sama da saboda izgilanci, kana gaya mutanen Makka sakhirtu bi Muhammadin marrataini, na ruɗi Muhammadu karo biyu. Manzo Allah ya ce ba zai yiwu ba. Wata riwaya ya ce la ya tahaddasu ahlu makkata, ba zan barka ka koma Makka mutanen Makka su ringa hira annaka la'ibta bi Muhammadin marrataini, ai kayi wasa da hankalin Muhammad karo biyu. A wata riwaya ya ce la yuldagul mu'min min juhurin marratain, manzon Allah ya ce shi mumini ba a cizon sa a rami guda sau biyu. Falamma naqada bi yaminahu mana'ahu zalika, da ya warware alkawarinsa da rantsuwa da yi, saboda haka yasa manzon Allah bai sake masa alfarma ba. In kana ahadahu ala tarki dararihi, domin da can alkawari yayi cewa ba zai cutar da manzon Allah ba. To shine ya ba da misalin sa a wannan littafin wanda yake nuna maka a lokacin da annabi yake da rai hukuncin da ya kisa ne ga duk wanda ya zage shi, hukuncin kisa ne, amma annabi yakan yafe ma wasu. Haka nan a littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, Ibn Taymiyya nan ma ya kawo labarin Abu Azza, ya ba da misali da shi, yana mujallar nabi shafin 426. Sai ya ba da yake cewa wa hadha kaman marida min aklatin thumma ufiya, kamar kai ne, abin da annabi yake nufi da cewa ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. Sai ce ai kamar misali ne, kai ne za ka ci wani abinci, saboda haka sai ka samu food poisoning. Ai baya nuna cewar abincin baya da kyau, kai dai an yi rashin sa'a wannan karo, saboda haka wannan abincin sai ya rikitar da cikinka, kai ta gudawa da amai ka wahala, sun ma'ufiya, sai Allah ya warkar da kai. Shi da sai Ibn Taymiyya ya ce to idan wannan abincin misali idan kunun zaƙi ne, fa idza du'iya ila akli shay'in, in da za a kira ka sai a baka koko, ai duk kunu ne ko? Tunaninka farko to wannan fa anya yana fa kama da kunun zaƙin nan, an ya kuna misal zalikal awwali, saboda haka ba za ma ka sha wannan kokon ba, saboda gani kake shi ma yana kama da wancan kunun zaƙin. Sai ya ce la ta'kuluhu, baka la ya'kuluhu, ba zai ci wannan abincin ba saboda yayi kama da wancan. Sai ya ce to a nan ya qulu qad asabani bi tilkal akla ma asabani, lokacin da na sha wancan kunu ga abin da ya same ni, fa akhafu an takuna hadhihi misla zalika, saboda ka ina tsoron kar wannan kunun ma ya zama irin wancan ne. Saboda ka zaka ga duk wani abincin da yake kama da wannan magudun sa zaka yi, to amma sai mai hankali. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, wato wannan ke nuna mana cewa haƙuri yana da iyaka. Don haka haƙuri yana da mahallinsa, wato ba kowane guri ba ne ake haƙuri, ko ba kowane guri ba ne ake yafewa, kowane da irin mahallin da ya dace da shi. Wannan yana daga cikin abin da malamai suka ce hadisin nan yake karantar da mu. Saboda in ka dubi abin da ya faru a tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da Abu Azza, manzon Allah da farko ya nuna mar halinsa na haƙuri da yafewa, amma da ya sake ta'adin fa sai manzon Allah ya gane ashe bai haƙurin da ya yi bai cimma mahallinsa ba. Saboda ka ai kaga bai sake wannan haƙurin ba.
Wannan yana cikin bayanin Al-Husayn bin Muhammad At-Tibi, al-Imam Al-Husayn bin Muhammad At-Tibi, shekararsa 703 rabuwansa da duniya. Ya ce in ka dubi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha ta ba mu labari, Allah ya kara mata yarda, Aisha ta ce ma daraba Rasulullahi imra'atan lahu, Annabi har ya bar duniya bai taba dukan matansa ba, bai taba yi ba, in ji Aisha, Allah ya kara mata yarda. Wala khadiman qattu, kuma Annabi bai taba dukan wani yaro mai masa hidima ko wani mai masa aiki, bai taba yi ba. Wala daraba biyadihi shay'an qattu, ba ma nan ba. Aisha ta ce Annabi bai taba daga hannunsa ya daki wani abu ba sam a rayuwarsa. Sai ta ce ga sharaɗi, illa fi sabilillah, sai dai fa a hanyar Allah, au tunta haka hurmatullah, ko kuma an keta hurumin Allah, fa yantaqimu lillahi, saboda haka fushin Annabi na Allah ne. Amma inda za ka dake shi ko ka cutar da jikinsa ko ka zage shi, manzo Allah yana iya cewa maka na yafe, saboda shi ka taɓa. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana babu iqamatul hudud, hadisin 6786. To wannan haƙurin na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine al-Imam Tibi yake cewa fa yustafadu min haza anna al-hilma laysa mahmudan mutlaqa. Ashe ba ko da yaushe ba ne ake yaba ma haƙuri. Akwai wurin da in kai haƙurin kana zama wawa. Saboda haka akwai inda haƙuri yake dacewa. Kama annal juda laysa mahmudan mutlaqa, kamar yadda kirki baya zama abin yabo a ko da yaushe. Akwai kirki mai ma'ana, akwai kirki mara ma'ana. Akwai kirki mai ma'ana, akwai kirki mara ma'ana. Saboda haka idan mutum wai saboda kirki ya yi masa yawa, sai ga ɗan giya ya bashi kuɗi ya ce je ka ƙara sha, saboda kaga kirkin banza ne. Ashe akwai inda kirki ya dace. Saboda haka akwai inda tausayi yake dacewa, akwai inda tausayi bai dace ba. To sai ya ba da misali da aya ta 29 inda Allah ya siffanta Annabi da sahabbai a Suratul Fath. Allah ya ce Muhammadun Rasulullah, sai ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da Annabi, ashidda'u alal kufari. Allah ya ce masu tsanantawa ne ga kafirai. Me ya ce a gaba? Ruhama a bainahum. Allah Maɗaukaki ya ce amma kuma masu jin ƙai ne a tsakanin juna. So kaga ya nuna mahallin jin ƙai tsakanin musulmi da musulmi, tsanantawa tsakanin musulmi da kafiri. So ashe kenan kowane da mahallinsa, akwai inda ake tsanantawa, akwai inda ya kamata a samu tausayi. Sai ne sai ce wa alal wajhil awwal wa huwa riwayatu bir raf'i. Saboda kamar yadda muka fara bayani, shi wannan hadisin ana karanta shi da wasali kashi biyu. Idan aka sa mai rufu'a to yana ba da labari, fa yakunu ikhbaran mahdan, labari ne kawai Annabi yake bayarwa, yana cewa mumini ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu. Kaga Annabi yana ba da labari kenan. Sai ce la yufhamu hadha al-ard yani al-mustafad min hadhihi riwaya. Saboda haka in ka koma riwaya ta biyu, in ji al-Imam Tibi, fatakunu riwayatu bi sigatin nahyi arjahu. Riwaya ta biyu ita ce gainun din a sa mai kasara ya zama umarni. Saboda haka wannan riwayar ita ce mafi rinjaye. Don haka yanda ya kamata mu karanta wannan hadisin shine kada a ciji mumini a rami ɗaya sau biyu. Kada a ciji mumini. Kaga ina muka ce kada, Annabi yana tsawatarwa, annahayu, Annabi ya hana. Kar in muka ce ba a cutar mumini ko ba a cizon mumini a rami ɗaya sau biyu, kaga wannan labari ne. Amma idan aka ce kada a cuci mumini sau biyu a rami ɗaya, kaga tsawatarwa ce daga manzon Allah. To wannan ita ce riwaya mafi inganci. Abin da ya kamata kenan ka kaddara abin da manzon Allah yake cewa kada a cuci mumini a rami ɗaya sau biyu, Annabi ya hana. Saboda haka haramun ne, haramun ne musulmi ya ba da damar a cuce shi, haramun ne. Fa yanbaghi liman nalahu darar min jihatin, idan har wata cuta ta same ka, Allah ya qa'a fiha saniya, bai kamata mutum ya ba da dama irin wannan cutar ta sake samun shi ba, bai kamata ba. Shine ce fa idza ma khanaka insanun, idan aka samu wani mutum ya ci amanar ka, Fala yanbaghi an tasika bihi marratan ukhra. Sai yana ce maka wallahi kai haƙuri ba zan sake ba, kuma ya ci amanaka. To zaka yafe, amma magana ka sake yadda da shi ai bai dace ba. Abinda manzon Allah yake cewa kar ka yadda da shi karo na biyu. Ka ba mu mutum kuɗi ya cinye, ya zo yake ce maka wallahi ba zan sake ba, sake bani ajiya. To in ba mara hankali ba za ka sake ba shi kuɗi? Shine annabi yake cewa fala tasiqu bihi marratan ukhra, bai dace ka sake amincewa da wannan mutumin ba. Na'am, za ka yafe mishi, amma dai ajiya kuma ba za a sake bashi ba, saboda an ga an bashi ajiyar ya ci. Hanyar da aka cuce ka kar ka sake binta. Shine abin da manzon Allah ke karantar da mu. Fatilka hiya sazaja, wannan shine ake ce ma wauta. Wa idza ma jarrabta fasada amrin fala yanbaghi an taquda marratan saniya. Idan ka gwada wani abu sai ya zamanta wannan abin ƙarshen sa bai maka kyau ba, to bai kamata ka sake bin shi ba. Wannan shine abu na biyu. Sai abu na uku, wannan hadisin yake karantar da mu shi mumini baya ƙulla makirci, da'iman sai dai a ƙulla masa. Mumini bai ƙulla makirci. To wannan yana daga cikin bayanin al-Imam Ali bin Sultan Muhammad Al-Qari mai littafin Al-Mirqatul Mafatih, yana hadisin 585, ya ce wannan hadisin yana daga cikin hadisai da suke nuna maka rayuwar musulmi tun asali. Rayuwar musulmi tun asali baya ƙulla mugunta, amma shi fa kullum ana ƙulla mar. Za a ƙulla mar mugunta wani lokaci a yi nasara, amma idan an yi nasara shine sai manzo Allah ya ce to wannan hanyar kar ka yadda a sake nasara ta kanta. Sai ba da misali ya ce abin da zai nuna maka haka shine in khida'u Adama wa Hawwa. Annabi Adam da Hawwa suna gidan aljanna. Ya aka yi suka bar aljanna suka dawo duniya? Yaudara. Yaudaran wa? Yaudaran Iblis. Haisu qasamahuma, hadda rantsuwa sai da Iblis ya hada. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihina. Yadda ka rantsuwa ya ce wallahi nasiha nake muku, wannan ice in kun ci dan icen nan shikenan kun zama mala'iku, ba za ku mutu ba, za ku dawwama a aljanna. To Allah da ya halicce kai saka aljanna shine ba zai so ka zauna a aljannan ba? Saboda ka shi Iblis abin da yake nuna ma annabi Adam, Allah bai son su ci dan icen nan ne don in sun ci za su dawwama aljanna. Kaga Allah bai son su dawwama aljanna kenan. To amma da yaudara din sai gashi sun yi nasara, yayi nasara akan Adamu da Hawwa'u da yaudara. So amma da ya samu wannan hanya, ai Iblis bai sake kuma kwata irin wannan hanyar ba. Ai annabi Adam bai sake ba shi dama ba. Ba inda za ka gani a Alƙur'ani Allah ya ba da labarin haɗuwar annabi Adam da Iblis karo na biyu, babu. Saboda ya riga ya gane wancan hanya da ka biyo ka cuce ni, ba zan sake baka damar hanya ta biyu ba. Shine abin da shi wannan malami yake faɗa, Ali bin Sultan, ya ce lafzul hadisi aidan yusa'idu. Wannan hadisin na manzon Allah shi yake taimakawa ka gane wato ilimin ma daga Alƙur'ani annabi ya ɗauko shi. Lamma wasafahu bil gurur, lokacin da Allah ya siffanta shi shaiɗan, shaiɗan mai ruɗarwa ne. Shi sa Allah ke cewa wala ya gurrannakum billahi al-garur, kar ku yadda wannan mai ruɗun ya ruɗar da ku, kar ku yadda, saboda yana biyowa ta hanyar da baka yi tsammani ba. Shaiɗan ta wannan hanya zai zo ya ruɗe ka. To shi yasa sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa almu'minu girrun karimun, shi mumini wanda ake iya ruɗansa ne saboda karimcinsa. Wato shi mumini wanda ake iya ruɗansa, ake iya yaudararsa, shi baya ƙulla makirci, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Mumini bai ƙulla makirci. Sai manzon Allah ya ce wal fajiru hibbul la'imun. Amma fajiri za ka samu mutum ne mai ƙulla-ƙullan yanda zai cuci bayan Allah, wanda babu alkhairi a rayuwarsa. Saboda haka za ka ga ɗan damfara ba shi da wani aiki illa tunani ya zan cuciwa ne. To manzon Allah ya ce duk mutumin da zai kwana da wannan tunanin fajiri ne, in ma musulmi ne to ba na ƙwarai ba ne. Manzon Allah ya kira shi fajiri, hibbul la'imun. Amma mumini fa, Manzon Allah sai ya siffanta shi da cewa girrun karimun laisa bi makrin. Abinda manzon Allah yake nufi, mumini baya kulla makirci. Fa huwa yankhadi'u lin qiyadihi, amma ana iya yaudararsa saboda me? Saboda sauƙin halin shi, saboda yarda da mutane, saboda kyawun mu'amala, ana iya cutan mumini. Shine manzon Allah a wannan hadisin sai ya datse mana, ya ce to ko da an cuci mumini ya zama karo ɗaya, kar a sake maimaitawa. Wanda hadisin yana sahihu Tirmizi, hadisi na 1964, yana sahihu Abi Dawud, hadisi na 4790. Manzon Allah ke cewa al-mu'minu girrun karimun wal fajiru hibbul la'imun. Mumini wanda ake iya rudansa ne, wanda ake kullawa makirci ne, amma kuma bai raba shi da kyan hali. Saboda haka za a cuci mumini, amma ko ba zai sa ya daina kirki ba, saboda baya nuna cewa duniya ta lalace. Waɗanda ka haɗu da su su ne waɗanda suka cuce ka, amma ba a rasa na ƙwarai a duniya. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce girrun karimun, siffar karamci yana tare da shi. Misali, ba za ka ce ai ka daina alheri ga mutane saboda wani ya cuce ka ko wani ya maka butulci. Wannan ba daidai ba ne. Mutane iri-iri ne, kamar yadda ka sani Allah ya halicci duniya, akwai na ƙwarai, akwai na banza. Don haka dan ka yi wato mu'amala da mutumin banza baya nuna cewar ba a sake samun mutanen kirki, ba za ka daina ba. Shi yasa manzon Allah ya siffanta shi da karimun. Inda za a cuce ka sau 100 ba za ka daina kirki ba. Sau 100 a cuce ka, manzon Allah ya ce siffar mumini shine karimci, girrun karimun. A cuce ka amma ba za ka daina hulɗa da mutane ba, illa dai wannan hanyar da aka cuce ka, manzon Allah ya ce kar ka bari a sake cutanka ta wannan hanya. Hadisin nan ingantacce ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin da wannan sai zama suna tafiya kafaɗa da kafaɗa. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mumini baya kulla makirci, wanda in ka duba zaka ga a yanzu akwai ilimi mai zaman kansa ma na damfara. Ilimi yanzu zuwa ake ana karanta shi, kuma abin haushi ba ma kafirai ba, har da musulmi. Musulmi dan damfara wannan abu ne mai sauƙi, ga sunan mai yawansu, saboda zuciyar babu Allah a cikinta. Allah ka tsare mana imani. Saboda ka yasa idan duniya ta auri mutum babu abin da ba zai yi ba, saboda tunaninsa shi dai ya samu duniyar, ko da kuwa ba zai huta ba, domin wanda ya ɗauki dukiyar wani ba zai huta ba, ko da ya samu duniyar wallahi ba shi ba hutu. To bare kuma mutumin da shi gaba ɗaya sana'arsa kenan, ya za a iya cuci bayan Allah. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta da mu, yuridu anna al-mu'min al-mahmud min tab'ihi al-garara wa qillatu al-fitnati lisharri. Sai manzo Allah ya ce mana shi mumini na ɗaya ɗabi'arsa baya ƙulla mugunta. Na biyu, saboda kyan halinsa komai yawan makirci da aka ƙulla mar baya daina halin kirki, in ji manzon Allah. Sai annabi ya ce na uku, idan aka cije shi a rami guda to ba zai sake ba da wannan damar ba. Kaga kenan bai kamata mumini ya zama wawa ba, saboda kana da kirki sai ka zama wawa. Fa huwa yankhadi'u li salamati sadrihi wa husni dhannihi. Me yasa ake iya cutar mumini? Saboda zuciyarsa babu mugunta. Saboda shi mumini kullum mu'amala yake da mutane na kyautata musu zato, gani yake mutane na ƙwarai ne. To ta wannan hanyar ake cutansa, husni dhannihi, saboda kyawun zato da yake wa mutane. Kaga kenan ba za ka daina kyautata zato ga musulmai da wanda halin tsiya bai bayyana gare shi ba. To haka al-Imam al-Khattabi a littafin Ma'alim Sunan yana juz'i na 5 shafi na 94 ya ce ma'ana hadha kalam, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu, innal mu'mina al-mahmuda huwa man kana tab'uhu wa simatuhu al-girarata wa qillata al-fitna li sharri. Mumini wanda ake yabonsa shine wanda ɗabi'arsa babu tunanin ƙulla mugunta ga wani, wa tarkil bahsi anhu, kuma baya neman sanin ma yanda ake ƙulla sharri. Idan al-Imam al-Khattabi wanda ya kai shekara 1000 rabuwansa da duniya yake cewa mumini baya ma neman sanin hanyar ƙulla sharri. Kaga kenan bai kamata mumini ya karanta hanyar ƙulla sharri ba. Tarkil bahsi anhu.
Wa annal fajira, annabi ya ce in ka ga mutum kullum ƙoƙari yake ƙulla sharri, sai ce wannan fajiri ne, ba mumini ba ne. Man kanat adatuhu al-khibba waddaha'a wal wugula fi ma'rifati sharri. In ji al-imam al-khattabi ya ce shi fajiri mutumin banza shi ne da ka samu ɗabi'arsa kullum ya za a yi ya gano hanyar sharri, ya zai ƙulla mugunta ga wani. Manzon Allah da kansa ya faɗi. Amma mumini wannan baya cikin siffansa. Saboda haka zaka ga musulmai ba su da wannan tunani. Don haka yasa kake gani a duniya a yau ƙasashen musulmai su ne wanda ba su da makamai na wato marasa kyau. Amma ƙasashen kafirai fa nukiliya nawa suke da shi? Za su ƙera duk wani makamin da zai iya zama sharri ga duniya. Amma shi musulmi bai damu da wannan ba. Ya za a yi ya bauta ma Allah ya gama da duniya lafiya, ba wai ya kulla sharri ga wani ba. Saboda haka sai a ɗauka a'a ai ci baya ne ga musulmai, ba gaskiya ba ne. Yanayin rayuwar musulmi ne yanda Allah ya sanya imani ya tsare rayuwar mumini. Saboda haka shi mumini sai ya zamanto kullum baya kulla mugunta ga wani, baya ma tunanin muguntan, sai dai ai ta kullawa gare shi, wanda kuma annabi da kansa ya faɗa. Wannan yana daga cikin mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zaka gani a Lisanul Arab mujalla na 11 shafin 30 da Jami'ul Usul na Ibn al-Asir yana juz'i na 11 shafi na 701, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu girrun karimun. Me ake nufi da girrun? Sai ce algirru allazi lam yujarribil umura. Wato annabi yana cewa shi mumini, wato kana iya siffanta shi da cewa wanda ba shi da sani ne, shine wanda bai da ilimi akan al'amura na sharri. Wa innama ju'ila al-mu'minu girran nisbatan ila salamati sadri. Ibn al-Asir a littafin Jami'ul Usul ya ce abin da yasa aka danganta mumini da kalmar algirru saboda kirjinsa babu tanadin tsiya ga mutane. Wa husnul batini, yanda kaga zahirinsa haka baɗininsa yake yana da kyau. Wa dhanni bin nasi, baya wa mutane mummunan zato. Amma idan aka samu mutum masharranci, shi da ya ganka tunani yake ta ina zai buge ka, da ya ganka tunani yake ta ina zai buge ka, ta ina zai cuce ka. To wannan bai da alaka da imani. Fa ka'annahu lam yujarrib bawatin al-umur wa lam yattali ala dakha'il sudur, fatara an-nasu minhu fi raha. Saboda haka yasa idan mumini yana tare da mutane zaka ga suna sake, sun sake da shi, la ya ta'adda ilaihi minhu sharru. Saboda duk inda mumini yake babu wanda yake tunanin zai iya cutar da shi, hatta kafiran, saboda sun san mumini baya tattalin tsiya ga mutane. Bal la yakunu fihi sharrun fa ya ta'adda, babu wani sharri a tare da shi. Saboda haka sai manzon Allah ya ce shi mumini kamar mutum ne mai gafalta wanda baya tunanin kulla sharri. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma fajiri alhibbu, manzon Allah ya ce wal fajiru hibbul la'imun. Me ake nufi da alhibbu? Sai Ibn al-Asir ya ce alkhida'ul makarul khabith. Idan aka ce alhibbu ana nufin alkhadda'u, shine mutumin da yake yawan yaudara, almakaru mai kulla makirci, alkhabisu mai mummunan zuciya. Walidhalika qabala bihi algirra. Saboda haka da annabi ya magana akan mumini sai ya kawo saukin hali, ba tattalin mugunta. Amma da ya kawo fajiri sai annabi ya danganta shi da kalmar alhibbu. Alhibbu shine mai kulla makirci, li'annan nasa ya ta'azzawna bihi lima yasilhu min sharrihi. Duk wanda ya zauna da shi to sai ya kulla masa sharri. To wannan shi yake tabbatar maka rayuwar mumini babu maganan tanadin tsiya ga mutane. Duk mutumin da kaga yana kulla mugunta ga wasu, wallahi in ya ce maka mumini ne ka ce ƙarya ne. Manzon Allah ya riga ya siffanta rayuwar mumini. Mumini baya taɓa ƙulla makirci ga mutane, baya yi. Ibn Qutayba shi ma ya faɗa a cikin littafin Garibul Hadis, hadisin 251, ya ce alfajir, wa ake nufi da fajiri? Shine alma'ilu anil haqqi, wanda ya fanɗare ma gaskiya. Saboda ka koda ka ga musulmi da mugunta, to kar ka ɗauka Wannan musuluncin nasa yana da tasiri. Shine annabi ya kira shi alfajiru. Me ake nufi da fajiri? Ya riga ya fanɗare. Me ake nufi da fanɗarewa? Al-inhirafu an shar'illah, ya fanɗare ma shari'ar Allah. Saboda haka an ce kar a yi sata, ya halatta sata. An ce kar a yi kisa, ya halatta kisa. Kar a yi zina, ya halatta zina. Kaga ya fanɗare. Shine ma'anan alfajiru. Wal istihanatu bi ta'alimihi, yana rena hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ba Allah ya ce kar musulmi ya kashe musulmi ba, sai ce a'a, shi ya halatta. Saboda haka zai ɗau bindiga ya je ya kama kashe musulmai. Da wa yake faɗa? Da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa aka kira shi alfajiru. Me dalili? Lil inhirafi, saboda ya karkace, ya fanɗare madokar Allah, adamul iktiras bil ma'asi. Saboda haka zunubi bai dame shi ba, zai iya fyaɗe da matar mutane. Wannan kuma ba wai maganar malami guda ba, malamai da suka yi sharhin waɗannan hadisai na manzon Allah suke fitar da ilimi ƙarƙashin maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana ta bayanin al-Imam al-Jauhari wanda za gani a kitabu Sihah ƙarƙashin kalma ta al-khabbu bil fathi. Al-khabbu wanda kalmar da annabi ya amfani da ita kenan. Manzon Allah ya ce fajiri al-khabbu, wato al-khadda'u, mai yaudara ne, mai saba alkawari, mai fanɗare ma hukuncin Allah. Musulmi ne zai taka dokar Allah saboda son zuciyarsa. To wannan babu shakka babu imani a tare da shi. Sai abu na huɗu wanda ke da haɗari, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, yana cewa alkhiyanatu la tuqaran ya'ni bil iman. Ha'inci baya taɓa haɗuwa da imani. Da ha'inci da imani ba su haɗuwa. Akwai hadisi da aka samu wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'min yutba'u ala kulli shay'in illa al-khiyana. Shi mumini yana iya sabawa da komai amma banda cin amana. Idan ka ga cin amana ya tabbata ga musulmi, to wannan musulmi taɓaɓɓe ne, Allah ka tsare mu. Manzon Allah ya ce musulmi yana iya sabawa da kowane laifi amma banda cin amana. To wanda kuma in ka duba yanzu akasi ne, amanar ita ake nema ma dan a ci. Kuma wannan hadisin Sa'ad bin Abi Waqas ya ruwaito shi daga manzon Allah, Abu Umama al-Bahili ma haka, Abdullah bin Umar ma haka. In ka dubi Fathul Bari na Ibn Hajar, mujalla na 10 shafin 524, Ibn Hajar ya ce isnaduhu qawiyyun. Manzon Allah ya ce mumini yana iya sabo da kowane zunubi amma banda cin amana. Saboda haka idan ya zama daga cikin halayenka akwai cin amana, to wallahi mutum ya kama addu'a kafin ya mutu, saboda imani da cin amana ba su haɗuwa. Don haka ya sa Allah subhanahu wa ta'ala yake saka amana tana gefen siraɗi, don babu musulmin da zai shiga aljanna sai ta ba da shaidar ya tsira. Allah ka samu tsira. Shine al-Imam al-Khattabi yake cewa ma'anahu laysa ala siratina wa mazhabina. Manzon Allah yana cewa wannan baya cikin halayenmu, wannan baya cikin ɗabi'un musulmai. Musulmi ya zamanto ɗabi'arsa ita ce cin amana. Cin amana, saboda haka zaka ga duk mu'amala da kake da shi yana ƙoƙarin ya zai ya cuce ka, wanda an wayi gari yanzu wannan siffar ta dawo ga musulman. Don haka ko da kasuwanci mutum yake, zaka ga sai ya yi ƙoƙari ya yi wani abu na cin amana, algush a wannan sana'ar tashi, wanda manzon Allah yake cewa man gashana fa laysa minna. Gaba ɗaya abin da manzon Allah ya faɗa kenan, babu wanda zai cuce mu face baya tare da mu. Duk wanda ya cuce mu to baya tare da mu, in ji manzon Allah. Kaga wannan kalma ce mai tsanani. Saboda haka yasa da cin amana, ha'inci da imani ba sa gamuwa. Kuma duk mutumin da ya zamanto a ɗabi'arsa akwai cin amana, to ya kama roƙon Allah, don Allah Tabaraka wa ta'ala mai amsa addu'a ne. Mutum ya kama roƙon Allah, Allah ya raba shi da wannan halaye kafin ya bar duniya. Abu na ƙarshe wato shine dole ne musulmi ya guji wato ha'inci da abin da ya shafi cuta da yaudara. Dole ne wannan, ba wai ya kamata ba ne, wajibi ne. Wajibi ne musulmi ya tabbata ya guji duk abin da zai zamanto akwai cuta Akwai hadisin Ma'aqal bin Yasar al-Muzani, lokacin da ya kwanta ba shi da lafiya, sai ga gwamna ya kawo masa ziyara. Da gwamnan ya kawo masa ziyara, sai ya ce, inni muhaddisuka hadisan sami'tuhu min rasulillah, zan karanta maka hadisi na ji daga manzon Allah, in ji shi wannan sahabi. Amma sai ya ce ma gwamnan, lau alimtu anna li hayatan, da na san zan rayu, zan iya tashi daga wannan jinyar, mahaddas suka da ba zan gaya maka ba, saboda na san za ka iya mugunta gare ni. Kaga kenan shi wannan sahabi ya tabbata alamomi duk sun nuna cewar ajalinsa ya zo. To tunda ajalinsa ya zo, ga wata gaskiya kuma zai tsaga, zai faɗa, in ma wannan zai ƙarasa shi ne, bismillah. Sai ya ce ma gwamnan, na ji manzon Allah ya ce, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya, babu wani mutumin da Allah zai bashi reno, kulawa, shugabanci na talakawa. Allah ya baka shugabancin talakawa, ya mutu yau mai ya mutu, har aka kai ga ranar da wannan shugaba zai mutu, wa huwa gashul ra'iyatihi, yana mai cutan talakawansa. Idan ya kasance ya ci amanan talakawansa a ranar da zai mutu, na ji annabi ya ce illa harrama Allahu alaihi aljanna. Manzon Allah ya ce Allah ya haramta masa shiga aljanna. Ai za ka gane ta ajiye amana a gefen siraɗi. Idan aka ce maka an ajiye amana a gefen siraɗi, ai ana nuna maka an haramta aljanna ga maci amana. Saboda haka yasa ba wani abu ba ne sabo. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu istihqaqil wali al-gashi li ra'iyatihi nara. Shine al-Imam Muslim ya ce to sunan babin ma kenan, duk shugaban da ya ha'inci talakawansa, ya ci amanarsu, to wannan mutumin ya cancanci ya shiga wuta. Sunan babin kenan da al-Imam Muslim ya kawo, shine hadisin 142. Wannan yasa Alqadi Iyad da yake yayi sharhin Sahihu Muslim ya ce ma'anahu bayyinun, ma'anar hadisin nan a bayyana take, ba sai an gaya maka ba. Fit tahziri min gishil muslimin, gargaɗi ne mu daina cin amanar muminai, mu daina cin amanar musulmai, ƙulla mugunta gare su, liman qalladahu Allah ta'ala shay'an min amrihim, musamman wanda Allah ya bashi ragamar shugabancin musulmai, wastar'ahu alaihim, ya bashi kiwon mutane, wa nasabahu li maslahatihim, Allah ya kafa ka a matsayin shugaba saboda kai gyara ga al'umma, fi dinihim, ka gyara addininsu, au duniyahum, da duniyarsu. Fa idza khana fi ma'tumina alai, to idan ko shugaban ya ci amanar da aka bashi, in ji Alqadi Iyad, falam yansah fi ma qullidahu, kaga kenan bai yi gyara ma shugabancin da aka rataya mishi ba, in ma bitabyi'ihi ta'rifahu ma yalzamuhum min dinihim, ko in ma ya kasance saboda yayi watsi da karantar da mutane, domin bisa ka'ida shi shugaba baya ga cewar shugabancin kansa wani hakki ne wanda Allah ya dora masa talakawa, sannan kuma ilimin su na addini shi ma dole sai ya sanar da su. Wa akhzahum bihi, wa imma bil qiyam bima yata'ayyanu alaihim min hifdhi shara'ihim, ko abin da ya zama to na tsare shari'a, abin da zai zama za a tsare shari'ar Allah, domin amana ce akan shugaba. Duk abin da zai taba Islam, shugaba ba zai bar shi ba. Shine Alqadi Iyad ya ce to idan shugaba ya ƙyale, za a tozarta dokar Allah, wa zabbi anha li kulli mutasaddin, maimakon amanar tsare shari'ar Allah, tsare addinin musulunci yana kan shugaba, duk wanda zai iya taba addini za ka yi maganinsa. Sai aka waye gari kai ne ma ka ba da dama yanda za a taba dokar Allah. Li'idkhali dakhilatin fiha, Alqadi Iyad ya ce kai ka yadda a shigar da barnar da za ta iya shigowa ga al'umma ta addinin su, au tahrifin lima'aniha, ko abin da zai iya zama an canza ma'anar abin da ya zo na shari'ar Allah, au ihmali hududihim, ko abin da zai kawo ga watsi da dokokin Allah, au tadyi'i huquqihim, ko abin da zai kawo ga tauye hakkokin talakawa, au tarki himayati hauzatihim, ko.
A waye gari baka ba su kariya ba talakawan, wa mujahadati aduwwihim, baka taimaka an yaƙi maƙiyansu ba, au tarki siratul adli fihim, ko ka daina adalci ga talakawan nan. Sai da ya ƙirga alqadi Iyad sai ya ce faqad gashahum. Duk shugaban da waɗannan suka tabbata gare shi, wannan shugaba ya ci amanan talakawa. Wa kan nabbaha, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu ala anna zalika min al-kaba'iri. Cin amanar talakawa yana cikin mafi girman zunubai, wanda zaka ga hadisi mai da yawa, zalika min al-kaba'ir al-mubiqa anil janna, waɗanda al-mubiqa al-mub'idati anil janna, zunubai da ke raba mutum da aljanna. Akwai algosh, shine tunanin cutar talakawa. Kuma in ka lura da yawa shugabanninmu, babu wanda zai samu shugabanci sai ya yi rantsuwa, amma rantsuwan nan ba zai hana shi cin amana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisai da yawa. Abu Huraira ya ruwaito, manzon Allah ya ce man gasha falaisa minni. A wannan riwaya, man gasha, duk wanda ya yi cuta baya tare da ni. Akwai riwaya da ta zo, ala man gashana falaisa minna, ku sani duk wanda ya cuce mu baya tare da mu. Akwai riwaya da ta zo, laisa minna man gasha bita'dim wa ta'khir. Sannan akwai riwayar Abdullah bin Umar, ya ayyuhan nasu, manzo Allah ya ce ya ku mutane, innahu la gisha bainal muslimin, babu cuta a tsakanin musulmai, babu cuta a tsakanin musulmai. Sai annabi ya ce laisa minna man gashana, saboda duk wanda ya cuce mu to baya tare da mu. To kaga duk sa'ilin da mutum yake kulle kullen zai cutar da wani, yana daɗa nisantar da kansa ne daga manzon Allah. Amma zai ɗauka yana sallah, sallarsa tana nan, babu wanda ya kawo sallan ya ce baka tare da shi, shine manzon Allah. Baya ga cewar an samu hadisin Abul Hamra'i Hilal bin al-Harisi, an samu hadisin Abdullahi bin Abbas, an samu hadisin Huzaifatu bin al-Yaman, an samu hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Waɗannan hadisai duka sun inganta daga manzon Allah. Za ka gansu a littafin hadisi da yawa. Man gashana falaisa minna, duk wanda ya cuce mu baya tare da mu. Saboda haka zaka ga musulmi ya ɗauki makami ya je ya kai hari wa musulmi, kuma yana ganin shi musulmi ne. To musuluncin naka ne, amma wanda annabi ya zo da shi wannan baka tare da shi. Saboda a ƙarshen hadisin manzon Allah ya ce wal makru wal khida'u fin nari. Manzon Allah ya ce da makirci da yaudara ba yanda za a yi ba su kai mutum wuta ba. Saboda haka duk mutumin da ya zama a tare da shi akwai ƙulla makirci da yaudara, ka tabbata wannan mutumin dan wuta ne. Allah ka tsare mana imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Dazu kafin la'asar Allah ya karɓi ran mahaifiyar limamin masallacin na Malam Abdullahi Karshi, kuma har an yi jana'izarta. So da muna fatan addu'a daga yan uwa, Allah ya gafarta wa magabatanmu gaba ɗaya, kuma mu ma Allah ya kyauta namu ƙarshe, Allah ya haɗa mu da su a gidan aljanna. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.